So far, a labari da zafi-zafinsa, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa tsarin ginin makamin nukiliya na ƙasar Iran a halin yanzu shirinsa ya jima da rushewa, ko matuƙar ƙasar ta sake dawo da wannan shiri a mataki na gaggawa, ya bayyana cewa ƙasar za ta gamu da lugudan wuta akai-akai matuƙar wannan shiri a ƙara kunna shi. Shugaban Amurka Trump ya bayyana cewa a cikin watan Yuni hare-haren da ya bada umarni a kai a guraren sarrafa makamashin nukiliya na ƙasar Iran, zuwa yanzu waɗannan hare-hare sun yi nasarar rushe shirin baki ɗaya. Sannan ya sake gargaɗin cewa ƙasarsa ba za ta amince da wani mataki da za a ƙara ɗauka don farfaɗo da wannan yunkuri na mallakar wannan makami ba, inda ya bayyana cewa duk wani yunkuri da ƙasar Iran ta ayyana ɗauka na dawo da wannan shiri, to babu makawa ƙasar za ta ƙara fuskantar lugudan wuta daga dakarun ƙasar ta Amurka, kamar yadda shugaban ya bayyana a cikin wani jawabi da ya gabatar. Da yake magana a ranar Alhamis, Trump ya bayyana cewa shirin ƙasar Iran a halin yanzu ya rushe, mahimman gine-gine na jagorantar wannan al'amari zuwa yanzu sun zama turɓaya, tare da gargaɗin cewa bai amince ba sannan ba zai amince da duk wani yunkuri wanda za a assasa domin dawo da wannan shiri ba, inda ya bayyana cewa matuƙar kuma wannan shiri ya ɗauki matakin gyara ko kuma dawowa, to ƙasar Amurka tana shirye domin sake maimaita ƙarin wannan lugude. Shugaban ya sake tura wani sabon gargaɗi mai tsanani, inda ya bayyana cewa idan ƙasar ta sake shirya ko kuma ta sake komawa cikin wannan shiri, to za ta fuskanci abin da ya kira da lalacewa gaba ɗaya, inda ya bayyana cewa idan ƙasar Iran ta ci gaba da sake maimaita wannan mataki na wannan shiri, za ta fuskanci abin da ya wuce dukkan wani al'amari da zai fito ya misalta, wanda wannan bayanai daga Trump ke ayyana cewa matuƙar Iran ta daka cikin kan wannan shiri nata, to ƙasarsa tana shirye sake ɗaukan matakan soji a karo na biyu, kamar yadda bayanan na Trump suka bayyana. Sai dai a lokaci ɗaya Trump ya bar ƙofar diplomasiya a buɗe, inda ya bayyana cewa ƙasar tana da dama da za ta zaɓi hanyoyin diplomasiya domin tattaunawa don kaucewa afkuwar samun waɗansu asarori ko kuma lalacewa a nan gaba, inda ya bayyana cewa ƙasar Amurka ba ta buƙatar shirin yaƙi kai tsaye, amma ba za ta bar waɗansu abubuwa wanda ka iya cin karo da abubuwan da take buƙata na muradanta a yankin da kuma abubuwan da ta ayyana da na kare ƙasashe ƙawayenta ba. Wannan rahoto ya zo daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ganin cewa shin ya kamata a ƙara matsawa Tehran lamba ta hanyar amfani da matakin ƙarfin soji ko kuma a bar ƙofar diplomasiya ta yi tasiri a cikin wannan rikici. A ɓangare guda kuwa, Tehran ta sha bayyana cewa matakanta na shirin mallakar makamashin nukiliya ya kasance na zaman lafiya ne, inda ta bayyana cewa waɗannan hare-hare da aka yi a cikin ƙasarta wani ɓangare ne na take dokar 'yancin ƙasa da ƙasa, yayin da a ɓangare guda har yanzu jami'an gwamnatin ƙasar ba su fito sun ba wa shugaba Trump amsa akan wannan martani da ya aike da saƙo ba. Masana a game da al'amuran tsaro suna ganin cewa irin waɗannan kalamai daga ƙasar Amurka na iya ƙara janyo wa ɓarkewar wani sabon zagaye na rikici, matuƙar waɗannan ƙasashe guda biyu da ke takaddama ba su koma kan teburin sulhu domin tattaunawa akan magance matsalolin yankin na Gabas Tsakiya ba.